Yanzu tashi na ni asali ba hago ne, da hagu nake rubutu. Na yi ƙwallon ƙafa da hagu nake buga ƙwallo, lefty ne. Amma mahaifiya, Allah ya ji kanta, ba ta taɓa bari na na yi rubutun addini a allona da hannun hagu, sai da dama. Wannan ya tilasta ni har a yau ina iya rubutu da dama da hagu. Hannuna na dama na hagu kamar natural ne. Haguna na dama zan iya rubutun boko da shi, zan yi rubutun addini da shi, zan yi komai. Mai dalili? Saboda iyaye suka tilasta sai mun yi aiki da shi. Kuma babu dama a gaban su ga ci abinci da mai da hagu. Ina yaro ƙarami, wallahi hagun ne nake ci, amma ba a bari na. Duk yadda na yi, mahaifiya za ta kama hannun ta wanke hagu. Wani lokacin yaro sai da ce za ta sa hannun a leda na hagu ta daure, sai na ci abincin da dama. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Amma mu a yanzu wai saboda gata ɗan kasa, "Daddy, I cannot eat with my right hand." "Okay, no problem." Wai no problem. Allah wadanna kai lalace. Ba haka muke yi ba? Lalacewar yanzu su ne iyayen ma da hagu suke ci suke sha. Shine ma lalacewar. To ina za a gyara yayan? Dattawansa sun karantar da shi a ƙauye ci da dama da hagu. Yanzu ya zo ya zama ɗan Abuja, ɗan bariki ko Lagos ko Kaduna ya makale, shi ma yanzu da hagu yake ci. Wai ya ɗauka wai ci da daman ƙauyanci ne. Ai Allah wadanna ke lalace, Allah wadanna ke lalace. Annabi fa a cikin hadisai sun kai 17 da suke hana cin abinci ko shan abin sha da hannun hagu. Yana cewa kar ku kuskura ku ci da hannun hagu, kar ku sha da hagu. Shaidan ke ci da hagu kuma shi yake sha da hagu. Ku kar ku kuskura ku yi. Mun ga wanda yau manzon Allah izgile ce kada ka ci da dama, kada ka ci da hagu. Sai ce manzon Allah, ni ba zan iya ci da dama ba. Annabi masa addu'a ya ce ba za ka iya ba, daga yanzu ba za ka iya ba. Har ya bar duniya damansa ba ta shiga baki. Yayi wa sunna izgili, manzon Allah masa addu'a, daga nan hannun bai zuwa baki na dama sai hagu. Kuma ya ci da hagun yayi wa Allah laifi. An fara kai mu karatun allo tsangaya tun ba mu shiga boko ba. Mu mun daɗe a tsangaya shekaru gabanin mu shiga karatun boko. An fara kai ni makarantar tsangaya wajen 1977, ina ƙarami. Malamin da aka fara kai ni wurinsa da na bar gida sunansa Malam Ishaka. Yana nan a wata anguwa lokacin hanyar Gabuka in ka fita daga Fantami, waje gabanin kai kwanan Gabuka. Wannan dattijo din tun muna ƙanana aka zo addu'a an tashi a karatu. Ban san komai ba a lokacin, muna ƙanana kawai karatu muke. Wallahi yana addu'a sai ce, ya Allah, Allah ka amintar da mu, Allah ka kosar da mu da halal, Allah ka amintar da mu daga tsoro, ka kosar da mu daga halal. Na fara jin addu'an nan a bakinsa 1977 muna zuwa karatun allo. Shine wanda ya fara ɗora mun rubutu a allo na rubuta na yi. Sai da ka karanta Ƙur'ani sai ka gane addu'ar da yake yi, ashe ba bala'in. Don haka don Allah mu kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, karantar da su ci da dama, sha da hannun dama, karantar da su yin bismillah idan za a ci, a wanke hannu idan za a ci, a hana su shan abu a tsaye ko cin abu a tsaye, a koya musu zama a ci abinci. Duk waɗannan al'amura muna ganin su ƙanana ne amma muhimmai ne. Kuma babu mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 da ya tashi gaban dattawa ko 60 ko 70 wai ya ce wai a gidansu ana barinsa ya ci abinci da hannun hagu, babu shi. Sai an za ce to ku yi bismillah, haka ake koya muku. Kuma albarkacin abinci a taro a ci duka haka muke, sai ku taru a gida ku ci abinci a faranti ɗaya. Ko ruwa aka yi na sama, in mahaifan ba su fita waje sun yi abinci irin abin da ake ciyayya na abinci ba, sai an kira 'ya'ya an ci abinci da su. Saboda mai albarkan abincin na cikin cin abincin tare. Haka muka tashi ƙofar gidanku sai a zo a taru, wane ya fito da abinci, wane ya fito da, sai a zo a taru. Ba a ma gane miyar wake da nama waye bai da nama, ba a gane waye a gidansa aka yi waye ba a yi abincin ba, kowa zai zo ya ci ya koshi. Amma yanzu kuma sharri, dukkaninmu kowa sai shiga gida ya kulle, sai ya ci abincinsa, ba damuwarsa da makwabcinsa. Allah ta'ala ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din.